أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد أن مسلمي باين الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba, duk lokacin da wani abu ya faru ko wani abu ya taso, idan ya cancanta a masa martani, mukan yi martani, mu yi amfani da dama wajen yin martani wa abun. Akwai wani magana da Prof ɗin ɗariƙa na Abuja ya yi dangane da Ahlus Sunna da kuma ƙadiyar da take faruwa da kuma sharri da ya yi wa Ahlus Sunna a Najeriya akan cewa sukan ɗauki makami wani lokaci akan 'yan ɗariƙa da ƙarerayin da ya yi ta yi. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya shirye shi idan mai shiryuwa ne. In ba zai shiryu ba, yunƙuri da suke na ƙoƙarin wato ainihin ta da fitina da cece kuce, Allah ya mana maganinsu. Yana siffanta Ahlus Sunna da fikiran da suke da shi na intellectual terrorism. Ai babu waɗanda suke da intellectual terrorism irin 'yan ɗarikan Tijjaniya. Kuma za mu karanta a cikin littafin ku, za ka tabbatar da kuna da intellectual ɗin ƙwarai da gaske. Abin da ya haɗa Ahlus Sunna da intellectual terrorism, fikra irhabiyya, fikratul irhabiyya, Ahlus Sunna ba su da alaka da wannan. So amma a inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokuwa. Insha Allahu ta'ala bari mu sanya abin da ya magana a kai, ganin insha Allahu ta'ala sai mu yi martani in Allah ya yarda. Ya yi maganganu da yawa, na kasa maganganun san gida uku, nukuta uku zan ɗauka yi magana a kai. Ma jingina wa Ahlus Sunna ƙarya da ya yi na intellectual terrorism, sannan kuma ƙarya da ya yi wa Sheikh Al-Maghamisi, wannan ƙaryan ita ma insha Allahu ta'ala kamata mu warware ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagoranci, Allah ya samu wanye lafiya. Ga bayanansa nan, bari mu yi.
Ɗaya daga cikin manyan limaman Madina da kuka sani, Salih bin Awad al-Maghamisi, a ciki yana wata magana, ya ce jama'a wanda suka shahara musamman a ƙasansu na Saudiya na addini, ya ce ko kuma a ƙasashen Larabawa musamman Khalij, ya ce jama'u ne kala uku. Ya ce akwai irin wanda ake ce ma Ikhwanul Muslimu, Muslim Brotherhood, ko a nan muna da su. Ya ce su ba abin da ke gabansu sai su sami mulki, kuma za su iya karɓan kowa, su zauna lafiya da masu mabambantan fahimta da su, matukan ba za ka ba su matsala wajen isansu zuwa ga mulki ba. Wannan limamin Madina ne yake faɗo. Matukan ba za ka ba su matsala wajen isansu zuwa ga mulki.
Ji magana, yana magana kan limamin Limamin Madina Al-Maghamisi yake yin magana.
Fahimtar ka na addini ba za su takura ka ba, ba za su tsangwame ka ba, ba za su matsa maka akan fahimtar ka na addini ba, matukan akan ijtihadin wasu daga cikin magabata ka ginu kake abin da kake. Yace to akwai kuma wasu da ake ce ma as-sururiyya, as-salafiyatu sururiyya, salafiyya sururiyya. Su kuma da suka kulla sai suka zama suna son mulkin, kuma suna son dole a bi su a fahimtar su ta addini. Fahimtar su ita ce kaɗai fahimta, duk fahimtar da ta saba da fahimtar su ɓata ce, za su yaƙe ta. Kuma a lokaci ɗaya suna son mulki. Saboda haka suke ta faɗa da sarakunan Larabawa da masu mulkin Larabawa, ke ta kama su ana kulle. Ya ce to akwai kuma salafiya ta uku.
Ya kira ta as-salafiyatu naf'iyya al-muntafi'a, ɗan neman kwabo, ɗan neman dala hannun gwamnati. Ko da yake a nan mu mun fi sanin su da madakhila, as-salafiyatul madkhaliyya. Ita kuma kashi ta uku ce. Ita kuma abin da su kuma abin da ke gaban su shine mai mulki yayi komai ba komai, ba ruwansu da mulkinsa, ba ruwansu da kujeransa, ya yanka 1000 ya ƙona 100, ba ruwansu. Amma talaka, talaka mutanen ƙasa dole su fahimtar addininsu. Fahimtar addininsu ita ce kaɗai fahimta. Dole a bi, in baka bi ba sunanka ɗan bid'a, sunanka mariki, in baka yi hankali ba ma sunanka mushriki. Dole fahimtar su ce kaɗai fahimta a addini, sai an bi ta harfiyan sannan aka bauta wa Allah, sannan aka yi addini karɓaɓɓe wajen Allah. In ji Salih bin Awad al-Maghamisi, limamin masallacin Madina, ya ce tun tasowar shi, shi dama duka waɗannan uku ba ruwan shi da su. To mu ma yanda ba ruwan shi da su, haka mu ma ba ruwan mu da su.
To, a nan wajen yanzu maganan Sheikh Hamis, a Sheikh Al-Maghamisi ya kawo, yake magana akan cewa yayi magana akan salafiyyar sururiya, yayi magana akan al-ikhwan al-muslimin, sannan kuma yayi magana akan salafiyya al-madkhaliyya, sai ya ce wai ba ruwan shi da su, saboda haka su ma ba ruwansu da wayannan. To a nan wajen da ya kamata saboda adalcin zance, kafin ka yi gaba prof, sai ka yi bayani a ina Almaghamisi yake. Shin Almaghamisi dan Tijaniya ne? Almaghamisi ba sufe ne? A'a, ko ɗaya babu. Almaghamisi ba dan madkhaliya bane. Almaghamisi baya da fahimtan Ikhwanul Muslimin. Almaghamisi baya da fahimtan yan sururiya. Kazalika kuma Almaghamisi ba dan Tijaniya bane, ba basufe bane. Almaghamisi ahlus sunna ne surfatan. Ahlus sunna ne mai fahimta irin ta salafiyya. Ahlus sunna ne mai fahimta irin ta salafiyya. Ahlus sunna ne mai tafiya kan manhajis salafi tun daga kan sahabbai. Saboda haka kai me alakar ka da shi? Ba ku da alaka ta kusa ko ta nesa. Saboda haka nan wata rami ne aka buɗe yake so ya jefa jahilai a ciki. Yana so ya gwada ahlus sunna da suke Najeriya ba mutane ba ruwansu da su, kuma mutane su kauce musu. Ahlus sunna ƴan madakhila ba ruwan shi da su, mutane su kauce musu. Ahlus sunna ƴan sururiya wanda bamu da su mu, wayannan su ma a kauce musu. Saboda haka bari ya ɗauko maganan ɗan Saudiya. To kenan tunda ba a tare da wayancan gaba ɗaya, shi yanzu ya yarda da maganansa, to yana tare da su kenan. To Almagamisi ba basufe bane. Almagamisi bai taɓa yin Tijaniya ba. Almagamisi bai taɓa jin sha'awan wata aƙida wacce take da alaƙa da kafirci irin aƙidan Tijaniya ba. Sosai ƙwarai da gaske, kuma da je da yake mata kusa. Wannan kenan. Saboda haka yadda ya fito ya tsaya tsaka tsakiya, magana ce yake so mai hatsari ya yada ta akan cewa su 'yan Tijaniya suna tare da limaman Saudiya. Ƙarya ne. Ba abin da ya haɗa limaman Saudiya da alaƙa da suwa da 'yan Tijaniya ta kusa ko ta nesa, babu. Babu wannan. Yawa, shi yasa baka isa ka je harami ka yi wazifa ba, kamar yadda ake ƙoƙarin taka muku burki anan. Baka isa ka je wa harami ka yi wazifa ba, baka isa ba. Baka isa ka shiga masallacin Annabi ka shimfiɗa wannan kyallan ka ce da ka yi wazifa ba. Ƙarya kake yi, kayi kaɗan. Yawa, saboda addinin da kake kai, fahimtar da kake kanta ba fahimtar da Almaghamisi ya da ita bane, ba fahimtar da sahabban Annabi suka rayu akai bane, ba fahimtar da magabata suka rayu akai bane, ba fahimta ce irin ta limaman Saudiya ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka limamin Saudiya Almaghamisi ba shi da alaka da Tijjaniya ta kusa ko ta nesa, balma tartsatsi yake sake mata na wuta. Shine wannan kenan. Mu je wannan maganan da ya faɗa tsagwaron son zuciya ne. Limamin Saudiya bai da alaka da su, ba shi da alaka da su. Yawa, ba shi da alaka da Tijjaniya. Yawa, limamin Saudiya ahlus sunna ne mai fahimta akan fahimi salafi salih. Wannan kenan. Mu je.
Abin da nake so in faɗa muku.
Food is ready.
Eh. Nan bari su gama tallan nan. Na'am.
Ku ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ƙara mai da hankali ku shiga jami'o'i. Ku yi karatu. Ku ƙara yawa.
Yawwa, wannan magana na ƙarshe ne. Bari in je zuwa ga nukutan maganan Almaghamisi da ya kawo. Almaghamisi, kamar yadda na yi ishara, Almaghamisi ba shi da alaƙa da Tijjaniya, kuma tartsatsi yake mene yake sake musu. Wannan nukutar tashi ta gaba wanda yake so ya bayani yanzu zan dawo kanta, na sharri wa ahlus sunna da yayi, amma bari mu sanya maganan Almaghamisi ɗin ku ji.
حصل أنت تعلم يعني أن
Wannan shine Almaghamisi, ga bayanansa nan, ga wani bayani da yake yi. Zaka ji inda zai rushe aqidar Tijjaniya ma gaba ɗayanta.
صالحة آنذاك.
Magana ya kai minti 2, bari mu.
نشأت فيها في الحقبة التي نشأت فيها في الظرف.
Na'am.
أكبر من أي حزب، أكبر من أي دولة، أكبر من أي أحد.
لا يمكن تأطيره في حزب
لم يتعبدنا الله برجل نمشي وراءه دون أن نسأله إلا محمد صلى إلا محمد.
Yawa, nan maganan nake nema. Yace la yumkin an namshi ma'ar rajul aina ma kana wala nas'alahu illa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da wato ainihin aka ajiye shi a ce wai muna zaune ne wannan mutumin dan shi ne za a yi addini, kuma ba a isa ka yi masa tambaya ba akan wani abu sai dai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganan Almaghamisi ne da kai kake kafa dalili da shi a matsayin ka na wai prof na ɗariƙa. To gashi kuma yana rushe addinin ɗariƙa gaba ɗaya. A ɗariƙa baka isa ka tambayi shehunka ba, kuma za mu karanta za ka ji. Shi kuma Almaghamisi da kake kwatin ɗin magana da shi, shi kuma yana rushe ku gaba ɗaya, yana rushe ku, ya rushe ma ɗariƙan gaba ɗaya daga saman ta har ƙasa. Yawa, ga magana sanan ai. Yawa, dawo bai kaɗan. Yawa.
أكبر من أي أحد.
لا يمكن تأطيره في حزب معين.
Yawa, bari ka ji me
الله برجل نمشي وراءه دون أن نسأله إلا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما غير ذلك يصيب ويخطئ، وهم وإن يقولون.
Me yake faɗa? Ya ce ba wani mutum da aka ajiye a ce wai za mu bi shi, ba mu isa mu tambaye shi ba, sannan kuma shi za mu bi makauniyar biyayya. Kowa na iya yin daidai, na iya yin kuskure, sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne ma'asumi. To wannan abun haka yake a mene, a aqidan Tijaniya? Haka yake a aqidar ka kai? Haka yake a tafiyar ku na ɗariƙa? Ba haka ba ne. Kenan ashe malamin da kake kafa dalili da shi, Almaghamisi, aqidarsa daban, aqidar ku daban. Yayi hannun riga da ku, ba shi da alaka da ku ta kusa ko ta nesa. Prof na Abuja, ba ka da alaka da Almaghamisi, ba aqidar ka ba ta da alaka da Almaghamisi. Kana so ka shiga rigansa ne a matsayinsa na limamin Saudiya, ka yada aqidar ka ta ɗariƙa ta shirkiyat, shine kawai, ba na abu ba. Amma baka da alaka da shi ta kusa ko ta nesa, ba ku da alaka. Aqidarsa daban, matafiyarsa daban, karantarwansa daban, abin da yake tafiya akai daban, ko kuma hanyar ku daban. Almaghamisi ya kama hanyar tauhidi ne, hanyar Allah, hanyar aqida, hanyar ta Allah, hanyar kauce mabautan duk wani shehu a duniya, hanyar tabbatar da malamai suna daidai suna kuskure, ko kuma ba haka yake addinin ku ba. A addinin ɗariƙa malami ne da aka masa biyayya sau da ƙafa. Yawa, saboda haka Almaghamisi ba shi da alaka da 'yan Tijjaniya, ƙarya suke, sun so su shiga rigansa ne su yada aƙidar su, kuma mun gano ku. Yawa, wannan kenan. Ga bayanan nan.
ميدان الواقع.
Eh, mu dan koma baya kaɗan mu haska mutane.
لا يمكن تأطيره في حزب معين.
لم يتعبدنا الله برجل نمشي وراءه دون أن نسأله إلا محمدا صلى الله عليه وسلم. أما غير ذلك يصيب ويخطئ، وهم وإن يقولون إننا نصيب ونخطئ، لكن في ميدان الواقع لا يؤمنون بالصواب، لا يؤمنون بالصواب.
Yawwa. So saboda haka a aƙidan Almaghamisi, aƙidarsa shine shi Bai yi imani da cewa ko wani mutumi da a ajiye shi a ce wai wannan mutumin shi zaka bi sau da kafa, sau da kafa, alhalin kuma mutum yana iya daidai, na iya kuskure. To bari mu je a aqidan Tijaniya, yaya abun yake? Constitution ɗin Tijaniya ga ta nan, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Yaya abin yake? Shin abinda Prof ya ɗauko na maganan da Almaghamisi ya yi daidai yake, ko kuma wato ainihin hujjatul haq ne urida biha albatil, qaulul haq arada biha albatil, magana ce ta gaskiya wanda ya juya ta ya nufaci barna da ita? Gashi nan a aqidan Almaghamisi da kake kafa dalili da shi, da kake ce kun yi hannun riga kuma irin fahimtarsa ne saboda na jagorancin wato ainihin masallacin Madina, ba shi da alaka da aqidar ku. Yawa, ba shi da alaka da aqidar ku. Sannan mun je shi ya ce baya halatta a bi wani mutum, shi wannan mutum a ce ba za a masa tambaya ba. To yaya abin yake a cikin Jawahirul Ma'ani? Ha, constitution ɗin yanwa yan Tijaniya. Bari mu ji. Idan ka zo alfasul tasi ashara fi tahzirihim min mukhalafati shaykh ba'da imtisali awamirihi hadiran kana aw ghaiban. Babi ne a shafi na 323, babi ne da ya zo yana magana akan gargaɗi wajen saba wa shehu da bin sa da bin umurninsa sau da kafa, yana nan ko baya nan, wal itiradi alaihi sirran wa jaharan, kuma da rashin kaucewa abin da ya faɗa a ɓoye ko a fili. To, kaɗan sauka kaɗan, sai ya ce, fal'adabun lati tatlubu minal murid ko tutlabu minal murid, daga cikin ladubban da ake nema a wajen kowane muridi fi haƙƙi sheikh, a haƙƙin shehunsa, aujaba, wato ainihin aujabaha ta'azimuhu, dole ne aujabuha, mafi wajibcinta shine ta'azimuhu, shine dole ya girmamawa, dole ya girmama shehunsa, wa tawqiruhu, ya banka mashi zahiran wa batina, a fili da ɓoye, wa adamil i'tiradi alaihi, kada ya ce zai zo da wani abu da zai tunkuɗa shehunsa, fi shay'in fa'alahu, akan wani abu da ya ga shehunsa ya aikata, walau kana zahiruhu annahu haramun, ko da ya ga wannan abun a zahirinsa haramun ne, to baya halatta kai tunkuɗe ka mene, ka kalubalanci shehin ka ko ka tambaye shi akan wannan. To dan Allah, dan Allah, wannan shine aqidan Almagamisi? Wannan ba aqidarsa ba ne. Almagamisi na rushe wannan aqidan, kai kuma kana gwada limamin Saudi ne kuna tare da shi. Yawa, ka ci kenan. Ko da kaga shehu ya aikata haramun, ba a baka daman kai tambaya ba, ba baka dama ba, ko da wasa baka isa ba. To Almagamisi aqidarsa shine ayi tambaya. A nan gaba a shafi na 324, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani bugun Darul Fikir, cewa aka yi wa min shartil murid, yana daga cikin sharaɗin muridi ya zamo cikakken muridi, ay yakuna bayna yadai ash-shaykh, ya zamo a gaban shehunsa ba tambaya, kalmayyiti bayna yaday al-ghasili, ya zamo kaman gawa ne a gaban mai wanka. In gasala udwan min a'dha'ihi qabla udwin akhar aw harrakahu aw tasarrafa fihi kayfa yasha'u bima yarahu min al-masalati fala yakthuru alayhi khatiru itirad. Ya juya ka yadda yake so, in ya fara wanke wancan gaban akan wannan gaban, to ba za ka bijiro masa da wata tambaya kan me yasa kai haka ba. Wannan fa shine abin da yake cikin aqidar ku, wannan shine abin da yake cikin addinin ku. Wannan kuma ba addinin Almagamisi ba ne, wannan ba aqidan Almagamisi ba ne. Saboda haka ba za ka makale da Almagamisi ka batar da jahilai ba akan wani gaba da aka samu jarabawa ba. A'a, yawa, ta nan dai kan mun gano ka, prof, mun gano ka ta nan. Saboda haka ba ka da alaka da Almagamisi. Almagamisi ahlus sunna ne. Almagamisi baya wazifa. Almagamisi bai yarda da Salatul Fati ba, bai yarda da ita ba. Yawa, bai yarda da ita ba, bai yarda da ita ba. Wannan kenan. Kaji wannan? Sannan Almaghamisi a aqidarsa ya saba wa dukkanin abin da Shehu Tijjani ya rayu a kansa. Shi Almagamisi yana ganin bai halatta a sa wani mutum Da sunan za a bi shi ba. Bai halatta ba. To, ya abin yake a aƙidar ku? Ya abin yake? Wannan littafi dai Shehu Tijjani ne ya buga shi, gashi nan. Shehu Tijjani, wannan littafi na Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya. Shehu Tijjani shine yake kafurta mutane, shine yake gwada cewa idan baka bi shi ba wuta da ka je. Shi wuta ma yake rabawa. Mu ba ma cewa idan baka bi mu ba wuta da ka je. A'a, in baka bi mu ba lamarinka na wajen Allah. Amma mukan ce maka in baka bi, ba ma ce maka in baka bi mu ba wai da ka je kaza. A'a, za mu ce maka in baka bi annabi ba. Ba ma cewa in baka bi mu ba kaza kaza kaza, dan ba dama muna dawa ba ne dan ka bi mu. A'a, so muke ka bi annabi. Amma shi Shehu Tijjani cewa shike in ba a bi shi ba wuta da aje. Da mu da ƴan Tijjaniya su waye suke kafirta mutane? Ƴan Tijjaniya suka fara kafirta mutane kafin wani ya kafirta su. Ƴan Tijjaniya su suka fara ware masallaci kafin wani ya ware masallacinsa. Su ne pes. Yawa, su ne pes. Wannan kenan. A cikin wannan littafi, wato ainihin al-Ifada al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ada al-Abadiyya, wallafan Shehu Tijjani, littafin Shehu Tijjani ne. Shehu Tijjani yana faɗa a shafi na 50 a cikin wannan littafi, yace: aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Yace zan faɗa musu kaman yadda aka faɗa, aka ce Ali ibn Abi Talib ya faɗa radiyallahu anhu, huwa qasimun nar. Yace zan gaya musu su kasan wuta ne. Man ahabbana, Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya so mu, yuqalu lahu udkhulul janna, shine da ce masa ya shiga aljanna. Saboda haka kenan lokacin da ake rigima akan masallaci, ƴan ɗariƙa suna fakewa da maganan cewa wai ana kafirta mutane. Ƙarya ne. Aqidar su ne duk wanda baya cikin su kafiri ne, duk wanda baya cikin su dan wuta ne, duk wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba wuta ne je. Sai a zo ana ƙarya wa ahlus sunna. Mu muna da lasisin kai ka wuta ne? Muna da dawabit, muna da mawani, muna da shurut. To gashi nan Shehu Tijjani ne yake faɗa kan cewa, yace man ahabbana, duk wanda ya so mu, yuqalu lahu udkhulul janna, shine da a ce masa ka shiga aljanna. Wa man abghadana, Shehu Tijjani ce duk wanda ya kyamace ni, ya ki yadda da ɗariƙa na, ya ki ya shige ta, wa mata ala zalika, ya mutu bai yadda da Shehu Tijjani ba, ya mutu bai yadda da ɗariƙan Tijjaniya ba, yuqalu lahu udkhulun nar, to ce masa da ai ya shiga wuta. Kenan yanzu ƴan ɗariƙa abinda suke kallo shine duk wani ahli suna wuta da ji. Ƴan ɗariƙa abinda suke kallo da mu da malamanmu dukkaninmu ƴan wuta ne. A maganan wa? A maganan Shehu Tijjani, saboda mu mun barranta da Shehu Tijjani. Duniya ta shaida mun kafirce wa Shehu Tijjani, duniya ta shaida mun kafirce wa Shehu Inyasi, duniya ta shaida mun kafirce wa aqidan Imbabi, duniya ta shaida mun kafirce ma duk wata aqida wacce ba aqidan manzon Allah bace. Duniya ta shaida aqidar mu ita ce aqidan ahlus sunna. Mun kira ta da suna sunna saboda annabi ne ya faɗa, yace fa alaikum bi sunnati. Da bai faɗa ba da ba mu ce mu kaza ba ne. Ku shaida mu musulmai ne. Amma lokacin da aka samu tarkace ya shigo cikin addini da ire-iren ku, to a lokacin muke cewa mu ahlus sunna ne. A lokacin muke cewa mu ahlus sunna ne. Amma musuluncin da muke kai shine musuluncin da annabi yayi. Musuluncin da muke kai musuluncin da annabi yayi. Musuluncin da muke kai shine musuluncin da sahabbai suka yi. To amma Shehu Tijjani ya ce ya zo ya wuce sahabban ma, za mu karanta da ku ji. Ya wuce su shi. Fiw, ya wuce su. Ya wuce su. Wannan kenan. Yawa. Saboda haka malam, wallahi tallahi da ba mu yi karatu ba ina ga da an sa da mun shiga uku. Allah maɗaukakin sarki ya sa muna kallon kowa warai warai. Yawa, kowa muna kallon shi. Yawa. Saboda haka ƴan ɗariƙa, dan an ce ba za a bi ku sallah ba, dan an ce ba a yadda ku zo ku gurɓata musulunci ba, me yasa? Saboda kuna kallon mutane a matsayin kafirai. Wannan maganar shugaban ku ne, gashi nan a ciki. Al-Ifada al-Ahmadiyya Limuridi Sa'adal Abadiyya, a shafi na 50, mas'ala ta biyu, ya ce aqulu lahum kama qila fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Zan faɗa musu ne kamar yadda Ali ibn Abi Talib ya faɗa, ya ce huwa qasimun nari, wannan kasan wuta ne. Man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, duk wanda ya so mu za a ce masa ya shiga aljanna. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, ya kyamaci Shehu Tijjani, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, wai za a ce masa ya shiga wuta. Kenan yanzu in baka san Shehu Tijjani, yan Tijjaniya kai dan wuta ne a wajen su, yan wuta ne a wajen su, kai dan wuta ne qat'an, kai dan wuta ne. Wannan ita ce maganar, kuma ba in ji mu ba, in ji Shehu Tijjani. Me ke fassara wannan maganan? Dan na ga wasu suna ƙoƙarin su gwada cewa ba haka ba ne. Fassaran wannan maganan ya fito maka shafafiyan yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Bari mu karanta. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani cewa duk wanda bai so shi ba wuta dai ji. Gashi nan yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Bari mu karanta. Ai inda ba ƙasa nan ake gaddaman kokowa alaji. Shine ka zo cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, fassaran wannan magana na Shehu Tijjani cewa duk wanda baya son shi wuta dai ji, duk wanda baya son shi wuta dai ji. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 55 ya ce alfasulus sani, fasali na biyu, fi fadli wirdihi wa ma a'adda Allahu litalihi. Zai magana ne akan falalan wiridi na Shehu Tijjani da abin da Allah ya tanada ma wanda ya bi wiridin, wa sifatil muridi, da siffan muridi, wa halihi, da halinsa, wa ma yaqta'uhu an ustazi, da abin da ake so ya yanke daga wajen wane, daga wajen malaminsa, ya tsaya a gaban malaminsa abun nufi. Yace fa aqulu, zan ce, wa billahi tawfiq, Allah ya datar da mu, wa bihil i'ana, muna neman taimakon sa, wa huwa al-hadi, shine mai shiryarwa, ila sawa'i tariq, zuwa ga hanya madaidaici. Qala radiyallahu anhu, ya ce Shehu Tijjani ya ce radiyallahu anhu, akhbarani sayyidul wujud, ya ce wai shugaba, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam wai ya gaya masa. Ka san makaryata ne shi, boy boy yana ganin Annabi ne, shi na ganin Annabi ne cur da cur miraran, cur da cur yake kallon Annabi face to face. Wai ka ji wannan ƙaryan, Annabi ne ya gaya masa face to face, ba bacci ba. Yace ya qazatan, a farke, la manaman, ba a bacci ba. Qala li, sai ya ce mun anta minal aminina, ya ce kai Shehu Tijjani kana cikin amintattu. Wa kullu man ra'aka minal aminina, duk wanda ya ga Shehu Tijjani ma yana cikin mene? Amintattu. In mata alal imanin, ya mutu akan imani. Wa kullu man ahsana ilayka bi khidmatin aw ghayriha, ya ce wa duk wanda ya kyautata maka da yi maka hidima ko waninsa. Duk wanda ya saya wa Shehu Tijjani buhun masara ya kai gidansa, duk wanda ya saya wa Shehu Tijjani wato ainihin yadi ya ɗinka masa, wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da kai abinci kai Shehu Tijjani, yadkhuluna aljannata, to da su shiga aljanna bi ghairi hisabin, bila hisabin, ba tare da hisabi ba. Sai ka taimaki Shehu Tijjani ne da ka shiga aljanna babu hisabi, wala iqabin, kuma babu iqabi. Me ake nema? Ka taimaki Shehu Tijjani, ka kai buhun masara gidansa, ka saya masa takalmi, ka saya masa riga. Mabaraci dan kwaram yawa. Shi yasa dukkaninsu da damansu zuciyarsu a mace take. Yawa, a mace take. Yawa, a mace take. Burbudinsu da suka shigo cikin sunna, suka zo suka mayar mana da tafiyar sunna tafiyar maula. Burbudinsu ne. Yawa, saboda can a cikin ɗariƙa ba a sana'a, ba a sana'a, sai dai ka jira a baka ka ci. Yawa, Allah ya sawake. Sai ya ce summa qala radiyallahu anhu, sai ya sake cewa radiyallahu anhu, falamma ra'aitu ma sadara li minhu min al-mahabba. Barin zo nan ƙasa. Wannan maganganun suna da yawa. Sai ya ce gashi nan a ƙasa, sai ya ce wa amma man adani, Shehu Tijjani ce amma duk wanda ya adawa da ni, au abghadani, ko ya kyamace ka, ko ya kyamaci Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce fala, shi ba zai shiga cikin aljanna babu hisabi babu iqabin nan ba. Kaji kenan. So dan Allah, su waye suka raba kan al'umma da maganar shehunsu? Kuma wannan maganar in baka yarda da ita ba, kai kafiri ne a addinin Tijaniya, kai arne ne a addinin Tijaniya baka yarda da wannan maganar ba. Yawa, Saboda mun karanta a nan a cikin Jawahirul Ma'ani, dole ne ka yi biyayya wa maganan shehu, ka zamo kal jussati amama al-ghasil, kal mayyiti amama al-ghasil, kaman mai wanka, kaman gawa ne a gaban mai wanka. Yawa. So saboda haka wannan maganan kaga abin da ke mene, abin da ke fassara ta gashi nan, cewa sai kana son Shehu Tijjani ka shiga aljanna. Can ƙasa sai ya sake cewa wa kullu ma fi hadzal kitab damantuhu laka damanatan la tatakhallaf anhu anka wa anhum abadan illa an takuna wa jami'i ma man zakarta fi jiwari fi a'la al-illiyin wa damantu laka jami'a ma talabtahu minna damanatan la yakhlifu alayka al-wa'd fiha salam. Yace duk abin da ya faɗa a nan na cewa za ka shiga aljanna babu salama, babu iqabi, babu hisabi, wai annabi ya ce an masa lamani akan wannan. Saboda haka ashe kenan rainin wayo ne, rainin hankali ne mutumin da yake da wannan aqidan a cikin constitution ɗinsa ya fito cewa ana raba kan mutane, ana mene, ana kafurta mutane, saboda haka ba za su bi mutane ba. Ƙarya ne. Asalin aqidar ku shine Shehu Tijjani ya tabbatar da ba da ka shiga aljanna ba sai kana son sa. Kazalika kuma kallon arna kuke mana. Shi yasa ba a amince muku a universities na Najeriya ku ci gaba da jagoranci ba, dan ku duk wanda baya cikin ku arne ne, duk wanda baya cikin ku arne ne, duk wanda bai yarda da Shehu Tijjani ba arne ne, kuma dan wuta ne a wajen ku. Wannan ita ce abin da take cikin aqidar ku. To amma ɓoye ta wannan a ginshiki ne na aqidar ku. Yawa, ba a yadda mutum ya bayyana a gaban waɗanda ba na ba, waɗanda su ba hakan ba ne ba. Kaji kenan. Kuma wannan ma ina da dalili. Ina Jawahirin Rasail yake? Yawa, afwan ya jama'a, ga Jawahirin Rasail. Suna da munafunci da ɓoye. A cikin wannan littafin Jawahirin Rasail, a Jawahirin Rasail, Shehu Inyasi ya tabbatar da cewa abin da ake faɗa a gaban wanda yake ɗan Tijjaniya ne daban yake da wanda yake ba ɗan Tijjaniya ba. Ya tabbatar da wannan a cikin Jawahirin Rasail. Kai, abin da yake faɗa ma shine tauhidi kanta ɓoye ta ake yi, saboda haka akwai inda shiru suke yi idan sun ga wanda suke kira da suna munkiri, ba a yadda ka bayyana masa wani abu ba. Ka taho cikin Jawahirul Rasail a shafi na 19, yana cewa wa usi kullu man shamma ra'ihat at-tauhid al-khas, ya ce yana yin wasiya ma dukkanin wanda ya shaƙi wato ainihin numfashin tauhidi keɓancacce, bi idamati sumti, da yi shiru, wal i'tizali min majalisil jama'ati al-awam allati lam tajtami li ta'ati Allah, la siyama at-takallum fi at-tauhid wal asrar amamahum. Ba a so wai ba a yadda ka yi magana akan tauhidi ba ma ka ɓoye ta, sai dai kawai an yadda ne ka bayyana manufofin shehu, ka kira mutane zuwa ga shehu. To a nan wajen sai yake cewa wa'lamu anna kashfa al-asrar ar-rububiyya bayna al-mahjubin ashaddu inda Allah min al-haram. Wai ka bayyana kadaita Allah a fili, wannan wai laifinsa yafi laifin haramun a addinin Tijaniya. Kina addinin Tijaniya ka kira mutane zuwa ga tauhidi a fili, wannan haramun ne. Sannan kuma ka bayyana asalin yadda kake kallon su a matsayin su na wato ainihin ba 'yan aljanna ba ne saboda ba sa son Shehu Tijjani, shi ma wannan laifi ne. Sai ya kawo wani abu, sai ya ce wa fi shekhi, wato ainihin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Yace wa fi shaykhikum at-Tijjani ba'ad fa innahu kana katuman lisirri. Yace ai ya kamata ku yi koyi da shehun ku Tijjani dan ya kasance yana ɓoye sirri. Wa kana yanshidu kathiran, yana yayi ta karanta wannan wakan: as-sirru indi fi baitin lahu ghalaqun da'at mafatihahu wal babu maqfulu. Sirri wai a wajensa kaman wani ɗaki ne wanda yake rufaffe, kuma kofansa sai ki ɗinsa ya zo ya ɓace. Saboda haka ɗan Tijjaniya, in kaga kun haɗu a masallaci, Wanda ya san Tijjaniya yana maka kallon ba dan wuta ba ne kai, taqiya yake maka irin na yan Shi'a. Amma asalin aqidarsa shine tunda baka san Shehu Tijjani, ga abin da Shehu Tijjani faɗa, to kai kafiri ne. To yayi za a yi kuna kallon mutane yan wuta, kuna kallon mutane yan wuta, kuma sannan a zo a ɗauki limanci a baku a jami'ar Najeriya? Ya da ai kuna kallon mutane yan wuta, a zo a ɗauki wato ainihin limanci a baku a ABU? Ya za yi kuna kallon mutane yan wuta, a zo a ɗauki limanci a baku a BUK? Ya za yi kuna kallon mutane yan wuta, a ɗauki limanci a baku a sauran jami'an ɗinmu? University na Abuja, University na Kaduna, University na kaza, akan me? University ta Katsina, akan me? Saboda ba kwa kallon mutane a matsayin musulmai. Ku duk abin da Shehu Tijjani ka saba masa, to mutum wuta dai je a wajen ku. Mu kuma muna magana ne akan cewa babu wani malami da muka saka gaba, ba ma cewa in ka saba wa Ibn Taymiyyah kaza. Amma muna magana in ka saba wa Annabi zaka wuce kaza. Muna kira ne a zo a bi Annabi, muna kira ne a zo a bi alkitabu was sunna, ba muna magana ne akan a zo a bi mu ba. To kaga inda dalilin da ya saka jami'o'in Najeriya suke tafiya akan cewa ba su yadda a ba ku limanci ba, saboda ku kuna kallon duk wanda ba naku ba kafiri ne. Mu kuma duk wanda ba namu ba muna kallon sa a matsayin mu masa da'awa ne ya shigo cikin sunna, ya fahimci addini, ya bi Annabi, ba ya bi Shehu Tijjani ba. Ƴan Tijjaniya suna kira ne a bi Shehu Tijjani, ƴan Shi'a suna kira ne a bi wane? A bi Khumaini, a bi Husaini, a bi kaza. Mu kuma muna kira ne a zo a biwa, a zo a bi Annabi. Ƴan Qadiriyya suna kira ne a zo a bi Abdul Qadiri, mu muna kira ne a zo a bi wane? A bi manzon Allah. Kazalika ba ma kira a zo a bi Ibn Taymiyyah, ba ma kira a zo a bi dan Abdul Wahhab, ba ma kiran a zo a bi wani malami, muna kira ne a zo a bi Annabi. To kaga dole ya zamo muna kanku, dole ya zama muna kanku, dan mun yarda da dukkanin sahabbai, mun yarda da kuma shehunan kuɗin nan a matsayinsu kawai mutane ne. Wanda ya daidai a cikinsu zai je ya girba, wanda ya yaɗa shirka lamarinsa kuma na wajen Allah, ya mutu mushriki zindiki, iyakarta kenan. Yawa, saboda haka ku daina tsamin baki da cika baki wa mutane. Yawa, wannan kenan. Saboda haka wannan maganganu da wannan mutumi yayi, maganganu ne da ba su da alaka da ilimi idan ka baje su. Maganganu ne kawai na son haɗa waje, maganganu ne son tada hargitsi, maganganu ne son haɗa gaba tsakanin ahlus sunna da wayanda ba su ba. Yawa, wannan kenan. Dalilan da ya saka kenan ba a ba ku limanci, saboda Shehu Tijjani shine mamba'in addinin ku, kuma shi ya ce duk wanda baya cikin su dan wuta ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Abu na gaba, malaman ku da yawa suna tsubbu. Malaman ɗariƙa, tsubbu addini ne mai cin zaman gashin kansa a cikin su. Yawa, kuma ya za a yi a zo ana bin boka sallah? Ba zai yiwu ba. Yawa, ba zai yiwu ba. Amma ittifaqan an yi akan malaman ahlus sunna ba sa da alaka da tsubbu, ba sa tsubbu, ba sa bugun ƙasa, ba sa mamala da aljanu. Ko kuma fa kuna yi. Yawa, to limanci ana ba ma mutumin da menene, da wanda ya zamo yana da lafiyayyar zuciya, yake da tsarkakakkiyar rai, shi ake bashi dan ya jagoranci mutane. Kun imaman in ja'aluka. Wannan kenan. Allah ya samu wani lafiya. Na gama da wannan maganarsa ta ƙarshe, yanzu dan warware insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Yawa, bari mu je kan maganan da ya na ƙarshe. Wannan ita ce nukuta ta ƙarshe. Dama kamar yadda na faɗa, na kasa abun gida biyu. Kaso na farko yayi magana akan al-maghamisi, mun warware wannan. Kaso na biyu yayi magana akan cewa 'yan ɗariƙa, maganan al-Maghamisi ya warware 'yan ɗariƙa daga sama har ƙasa akan cewa ba wani mutumi da ake masa biyayya. So kuma mun fahimta addinin su, in ka cire Inyasi, in ka cire Tijjani, to babu ma addinin gaba ɗaya. Eh, babu ma addinin gaba ɗaya. To bari mu ji inda nake so in warware shi na ƙarshe na.
Kuma kar ku shiga da level a sunan wai 'yan ɓangare kaza.
Ka ji shawarin da
Ku je ku masala musulunci, addinin Annabi Muhammad.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kiran da muke yi shine kace kar a shiga wato ainihin jami'o'i da sunan me? Da sunan 'yan Tijjaniya, a shiga da sunan musulunci. To me yasa a waje ba za ku zauna da sunan musulunci ba duka?
Mu kiran da muke muku ai dama, Prof, shine huwa sammakumul muslimina, ku zo ku zamo musulmai. Mu kira kanmu da suna musulmai, a ajiye Izala, a ajiye Tijjaniya, a ajiye Shi'a, mu kira kanmu da suna musulmai kawai, Ahlus Sunna, mu huta. Iya wannan kawai muke kira akai. Amma me yasa kake kira, Prof, me yasa kake kira a waje su zamo yan Tijjaniya, amma kuma a ciki su koma yan abin nan, a cikin jami'a su zama musulmai, idan sun fito waje kuma su zama yan Tijjaniya? Kaga wannan yana gwada maka cewa kenan Tijjaniya daban, musulunci daban. Mu Ahlus Sunna a waje da ciki dukkaninmu sunan mu Ahlus Sunna ne, musulmai. To amma yan Tijjaniya su sun ce idan ka shiga jami'a ka zamo musulmi, in ka fito daga jami'a ka zamo dan Tijjaniya, inji Prof, inji Prof, inji Prof. To yaya kenan? Yaya kenan? Za mu zo mu ji shin wannan maganan nashi cakuɗa a waje ka gwada wani abu, a ciki ka gwada wani abu, ko kuma ka je ka karɓi wani abu a wajen wani shehu, shin ita Tijjaniyan ta yarda da ita, ko kuma a'a, Shehu Tijjani ya yarda da wannan abun ko bai yarda da wannan abun ba? Karasa bayanin ka mu warware ka da maganan shehunka. Yu'tabar duk wanda yake wannan kenan ya fita cikin dalikan Tijjaniya, saboda ya rage wani shika-shikai daga cikin shika-shikan addinin Tijjaniya, rukuni daga cikin rukunin Tijjaniya ya sauka kai. Wannan kenan. Na'am, ci gaba.
Wanda ya yadda cewa ana ma ijtihadi ai kuskure a sami lada. Wannan addinin, wannan karantarwan, wanda ya yadda cewa duk wanda ya ginu akan wata fahimta wacce tana da asali a addini, a bashi dama ya addininsa gwargwadon fahimtarsa. Ku jawo ragowar sauran musulmi, kar ku ware kanku, kar ku ware kanku, ku jawo sauran musulmi, ku yawaita da su a matsayinku na al'umma.
Kaji formular da Prof yake ba su ko su jawo al'umman musulmi, su cakuɗa da su, su zamo wato ainihin wata kunu min ba'dihi qauman salihina, domin su samu dama su hau kan limanci, amma da sun samu limancin su zamo 'yan addinin Tijjaniya. Allah sarki Prof, ka ba da tausayi. Ai dama Allah maɗaukakin sarki gwanda da ya matsi bakinka mutane suka ji yanzu. A da mun karanta Shehu Tijjani ya tabbatar da cewa duk wanda bai bi shi ba ba dan uta ne, kuma ba kwa kallon sa a matsayin musulmi. To yanzu Prof ya fito ya ba su shawari, wannan maganar Shehu Tijjanin ku tukuikuye ta, ku yi taqiya akan ta. Ku zo ku samu musulmai Ahlus Sunna, ku mannu da su, ku gwada musu ku nasu ne. Da zaran kuka samu kuka zamo limamai, to sai ku kawo addinin Tijjaniya, ku shigo da wazifa, babu shi addinin musulunci. Ku shigo da shehu da mene, da Salatul Fati na Muhammadu Bakari, shegiyar salatin nan, munafukar salatin nan, shi Umar salatin nan, ku kawo ta Salatul Fati, ku zo ku kawo ta cikin addinin musulunci, amma dukan su babu a cikin addinin da. Wallahi, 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 yan Tijjaniya kun cuci al'umma, kuma za ku yi bayani gaban Allah. To Allah ya haska mana kai mun ganka. Allah ya haska mana kai mun ganka. Ci gaba da fasawa, ci gaba, Prof.
Ba ma cikin ko ɗayansu, amma yan uwanmu ne musulmi suna. Ku yawaita da su domin ku ƙalubalanci wannan intellectual terrorism din, watan wannan al-irhabul fikr da ake fama da shi yanzu a Najeriya, musamman a jami'o'i, na cewa kun san menene al-irhabul fikri ko? Fahimta ta ce kadai, fahimtan wani na addini bata ne, kuma zan yaƙe shi ko da ta kai in ɗauki makami in masa jina-jina ko in kashe shi, zan kashe shi in ya dage sai ya yi fahimtarsa ta addini.
To alhamdulillahi, wannan maganan da Shehu Tijjani kake yi, don kuwa mutane mu koma da ɗan baya kaɗan. Yanzu magana yi akan cewa intellectual terrorism, al-irhabul fikri ko fikra irhabiyya da mutane da ake yada tsakanin mutane. Dan girman Allah kuma na adalci, wannan maganan da Shehu Tijjani ya faɗa a nan wajen a cikin Ifadal Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, shafi na 50. Dan Allah wannan maganan ba intellectual terrorism ba ne? Cewa man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, sai wanda idan shine ya so mu za a ce masa ya shiga aljanna. Gashi nan.
Cikin Ifadal Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya, intellectual terrorism, cewa man ahabbana yuqalu lahu udkhulul janna, duk wanda ya so mu za a ce masa ya shiga aljanna. Wallahi intellectual terrorism ne wannan. Wa man abghadana, duk wanda ya kyamace mu, inji Shehu Tijani, ya kyamace yan Tijaniya, wa mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, za a ce masa ya shiga wuta. Kenan Shehu Tijani ya riga ya gama yada intellectual terrorism. Shehu Tijani ya riga ya gama yada fikirul ilhabi. Shehu Tijani fikratul irhabi ya gama yada ta tuntuni. Ya gama yada ta. Ya gama yada ta. Ta kuma shiga cikin al'umma. Saboda mene? Duk wanda baya son shi ya ce wuta zai je. Duk wanda baya son shi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Duk wanda kuma yake son sa shine zai shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Kai, da Allah ku bari mu haska wa abin nan. Prof, gashi nan fa a nan wajen intellectual terrorism, intellectual terrorism a cikin ina? A cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, intellectual terrorism. Shehu Tijjani ya ce wai a ƙaryansa Annabi ya gaya masa, yake cewa wai wa kullu man at'amaka, duk wanda ya ciyar da Shehu Tijjani abinci, sai ka bashi abinci ne kafin tukunna, yadkhulul aljannata bila hisabin wala iqabin, shine sai ka shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Wallahi wannan intellectual terrorism ne. Shine kenan dukkanin wanda bai da fahimtar Shehu Tijjani to wuta zai je. Duk wanda bai da fahimtar Shehu Tijjani ba zai shiga aljanna babu hisabi babu iqabi ba. Ina yan ƙungiya kenan yanzu kun kai su wuta. Ina yan Shi'a kun kai su wuta. Ina yan kalakatan da kuke ƙaryan kuna tare da su, su ma kun kai su wuta. Dukkan su kun kai su wuta. To wannan ita ce iyakar intellectual terrorism bi ummi ainiha, wanda ba ta da ta biyu. Saboda haka Prof yayi tuya ya manta da albasa. Prof yayi tuya ya manta da albasa. Prof ɗin ɗariƙa yayi tuya ya manta da albasa. Lalle ƙwarai da gaske. Ya datsa wuyansa, ya daddatsa wuyansa, ya faffaskara addinin Tijjaniya, ya faffasa ta, ya tattarwatsa ta. Yawa. To wannan kenan. Kaga intellectual terrorism, fikratul irhabiyya, wannan ta tabbata akan wa? Akan yan Tijjaniya. To kuma sai mu zo maganan da Prof yayi. Maganan da yayi akan cewa ka zama mai fuska biyu. Dama Annabi ya riga ya gama tsine maka lokacin da ka zama mai fuska biyu. Wanda ya fi kowa, wanda aka fi kowa kyamata wajen mutane shine alladhi ya'ti haula'i biwajhin wa ya'ti haula'i biwajhin akhar. Mutumin da zai zo wannan mutanen da wannan fuskan, daga baya ya koma musu da wata fuska, wallahi munafurci ne. To yanzu yan Tijjaniya, Prof kira yake yi duk su zamo munafukai masu fuska biyu, su zo su gwada suna tare da Ahlus Sunna domin a ba su limanci a cikin universities. Da zaran sun kama, sai su kauda addinin Musulunci, sai su kawo addinin Tijjaniya, su kawo wazifa, su kawo bautan Shehu Tijjani, su kawo Salatul Fati, su kawo Jauharatul Kamali da sauransu, su kawo su, duk su kawo su wanda babu su addinin Musulunci ba zallahu ya min sultan. Wannan kenan. Saboda haka Prof ya daddatsa addinin Tijjaniya, ya faffaskara ta, ya faffasa ta ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Saboda haka Allah ya sawake. To bari mu ji, shin wannan kira da Prof yake yi, wannan kira da Prof yake yi, shin wai wannan kiran nashi ya dace da wani abu? Ya dace? Kai, ga wani intellectual terrorism din ma, bari karanta muku ji a cikin Al-Ifada al-Ahmadiyya. Shehu Tijjani saboda intellectual terrorism ɗinsa, gashi nan cewa yayi: akabiru aqtabi hazihi al-umma, mafi girman kutubai na wannan al'umman, la yudrikuna maratiba ashabi, su kansu ba su kai matsayin sahabbansa ba, sahabban Shehu Tijjani ba, ba su kai ba. A afana zalika ragman ala unufikum, ya ce wai Allah ne ba su wannan, ko an ki ko an so. Wannan intellectual terrorism ne. Gashi nan a cikin Ifadul Ahmadiyya a shafi na 53. Shehu Tijjani ne yake tabbatar da cewa duk kutubai, duk malamai kutubai na ɗariƙu guda 360 ɗin nan, adadin shekara, Dukkaninsu in an haɗa darajansu ba su kai darajan sahabbansa ba. Su Attagazuti, su Albarrada, su Algarbawi, duk ba su kai matsayinsu ba. Ba su kai ba. Su Attalili sun fi wa'annan mutanen sahabban Shehu Tijjani. Sahabban Shehu Tijjani sun fi girma akan duk wani kutubi na wani ɗariƙa a gefe. Wannan ba intellectual terrorism ba ne? Wannan intellectual terrorism ne. Ka gwada cewa babu wanda yake sama da abin da kai ka zo da shi. Yawa. Allah ya sawaki. Haba 'yan Tijjaniya, haba 'yan Tijjaniya, haba 'yan Tijjaniya. Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. To bari mu ji abinda ya faɗa akan maganan fuska biyu. Shin a ɗariƙan Tijjaniya, shin an yadda ka je ka bi wani, ka je ka karɓi wani wuridi, ka zauna ka karɓi wani wuridi ko ka ɗauki wani ilimi a wajen wani? Kuma idan ka yi haka, shin kana cikin ɗariƙa ɗin ko ka fita? Ko yaya? Kai, ga wata intellectual terrorism ɗin ma. Da Allah ku bari in ɗan karanta masa kafin mu je wancan. Ayi haƙuri yan uwa. Ga wata intellectual terrorism a cikin Al-Ifada Al-Ahmadiyya li Murid Sa'ad Al-Abadiyya, ga ta nan, mas'ala ta 101. Yace ɗariƙuna, ɗariƙan su, ɗariƙan Shehu Tijjani, tansakhu jami'at turuq, ta shafe dukkanin wani ɗariƙa. Wannan intellectual menene? Terrorism ne. Intellectual terrorism ne. Ta shafe kowanne, saboda haka ba a yadda kai wata ɗariƙa ba idan ba ta Tijjaniya ba. Kuma idan kai wancan ba za ka shiga aljanna ba. Saboda mene? Ba ka son Shehu Tijjani. Sai ya ce wa tabtuluha, kuma tana ɓata ta. Ɗariƙan Tijjaniya bayyananta ta shafe duk wani mene, duk wani ɗariƙa, kuma ta ɓata ta. Wala tadkhulu tariq ala tariqina, ba ka shigar da wata ɗariƙa a cikin ɗariƙar mu, kuma sannan ba a yadda ka shiga cikin ɗariƙar mu kana cikin wata ɗariƙa ba. Wallahi intellectual terrorism ne wannan. Fikra ce irhabiyya, fikratun ne irhabiyatun, ta hanyar da abinda kake gani ɗariƙar ka ita ce daidai. Mu ba cewa muke, ba fa cewa muke a zo a bi mu ba. A muna magana ne akan ka bi annabi dan shine zo da daidai. Amma ku kuna magana akan duk wanda baya cikin ɗariƙar ku, to intellectual terrorism ɗinku kuke yaɗawa. Saboda haka ɗariƙan Tijjaniya aƙidanta intellectual terrorism ɗin da take yaɗawa shine duk wanda ba ita ba, duk wata ɗariƙa, duk wata izala, duk wata ƙungiya, duk wata fahimta ta salafanci, an shafe ta, babu ita, nasu ne daidai, nasu ne daidai. Wannan shine, akan haka suke rayuwa. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Akan haka suke rayuwa. Kuma a jikin wannan zaka gane cewa akwai kamshin Shehu Tijjani, yana kamshin kamanta kansa da annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo shi da annabci, sai ya shafe dukkanin hukunci na wasu al'umma da ya gabata. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Allah madaukakin sarki shine wanda ya turo ka ga mutane baki ɗaya. Allah ya saukar da Taura da Injila da Sufi Ibrahim, amma musulunci, amma da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hukuncin sai ta shafe hukuncin kowa. To haka Shehu Tijani da ya bayyana sai yake kamanta kansa da Annabi, hukuncinsa sai ta shafe hukuncin duk wata ɗariƙa saboda intellectual terrorism. Kaji kenan. Yawa, Allah ya kyauta. Mu ji. Kaji ga wata intellectual terrorism din, ina jin na biyar kenan, ita ma cikin Ifadal Ahmadiyya a matsala ta nawa? Ta biyar, shafi na 101, yace kullu shuyukhi akhazu minni, dukkanin shehunan duniya sun karɓa ne daga wajen shi, min asri sahaba, tun daga lokacin sahabbai, ilan nafki fi suri, har zuwa lokacin mene? Har zuwa lokacin hura ƙaho. Yanzu duk wani shehu da dai bayyana, to daga wajen Shehu Tijjani yake ɗaukan ilimin sa. Wannan ba intellectual terrorism ba ne? Cewa Shehu Tijjani ya riga ya rufe komi. Kullu shuyukhi, duk wani shehu da ka gani a duniyan nan, in ya bayyana ya ce aka zo anni, to daga waje na ya ɗauka, inji Shehu Tijjani. Wallahi intellectual terrorism ne, intellectual terrorism ne. Min asri sahaba, wai tun daga lokacin sahabbai, ila nafhi fi suri, Har zuwa lokacin da za a busa ƙaho. Saboda haka duk wani ɗan ɗariƙa da ka gani yana ganin in kana kan, in ba akan ɗariƙar sa kake ba, wallahi yana kallon ka a matsayin kafiri ne, yana kallon ka a matsayin arni ne, yana kallon ka a matsayin ba za ka je aljanna ba ne. Wannan shine. Domin kuma so muke abiwa abi annabi, abi annabi, abi annabi shine maganar mu. Abi annabi shine maganar mu. Wannan kenan. Saboda haka abin da yake tabbacacce shine mutum ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna lafiya. Idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sai ka zauna lafiya, sai Allah madaukakin sarki ya baka aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ya baka aljanna. Ka ji kenan. Amma idan ka zauna ka ce wani zaka bi, ka ce wani ne zai maka jagoranci zuwa tafiya mene? Zuwa tafiya gidan aljanna, to babu shakka ka kama hanyar da ba zai bulle da kai ba, kuma ka shiga uku, ka shiga uku, ka shiga uku. Wannan kenan. Saboda haka ‘ya'yan uwa, abin da yake na gaskiya da ya kamata mu ɗauka mu kuma lura da shi shine, yawwa, ga inda nake so na mu samu mu karanta shi nan. Abin da mu ya kamata mu ɗauka na gaskiya shine, in ana magana akan raba kai, ana magana akan tattarwatsa kan al'umma, ana magana akan ɗaukan wanda ba kai ba a matsayin shi ba musulmi ba ne, addinin Tijjaniya sun riga 'yan izala fara wannan. Kuma addinin Tijjaniya su duk wanda ba su ba kafirai ne. Mu dama ba 'yan ƙungiya ba ne, ba ma kira zuwa ga izala, muna kira ne zuwa ga a zo a bi annabi, ba ma kira a zo a shiga wata ƙungiya, muna kira ne a zo a bi annabi a tsira. Wannan kenan. Allah ya samu dace. So saboda haka daga cikin asas na ɗariƙan Tijjaniya ba a raba kafa, ba a raba kafa, ba a yadda ba, saboda shehunai suna mene? Shehunan nan suna mene? Suna gaba da juna. Ba a yadda ma ziyara ka je ka kai ba wajen wani shehu ba. To addinin da bai yadda ka kai ziyara wajen wani ba, to yanzu ga prof yana kiransu su je su zamo munafukai, su makale da ahlus sunna dan su samu mene? Limanci a ina? A cikin jami'o'in Najeriya, university da ake da su na Najeriya. Daga baya kuma sai su kawo addinin ina? Addinin Tijjaniya a ciki. Addinin Tijjaniya a cikin sa. To saboda haka akwai wani magana da shehun su yayi a nan wajen, yana cewa salasatun taqta'u tilmid anna, ya ce abubuwa uku sukan yanke ɗalibi da ya zamo ba ɗalibin mun ba, in ji Shehu Tijjani. In kana matsayin ɗalibi a wajen Shehu Tijjani, to abubuwa uku sukan yanke ka sai ka zamo ba ɗalibinsa ba. Abu na farko, wato ainihin akhzu wirdin ala wirdina, ka je ka karɓi wirdin wani akan wirdinmu. To yanzu shi Shehu Tijjani bai yadda ka je ka karɓi wani addu'a a hannun ahlus sunna ba, bai yadda ka karɓi wani wiridi a wajen wani malami ba da zai zo ya huɗu ba a cikin jami'a, saboda wannan zai yanke ka daga aqidan Tijjaniya, zai yanke ka daga mu'amala da Tijjanawa, zai yanke ka daga aqidan Tijjani, zai raba ka da Shehu Tijjani. To shi kuma prof yana cewa ka je da fuska biyu ka zamo wannan. To yanzu su'alin ladhi yatra nafsahu shine tambaya zuwa ga 'yan Tijjaniya, shin maganan Shehu Tijjani da yake magana akan cewa bai yadda ba akan cewa ka je ka karɓi wiridin wani akan wiridinsa shine abin ɗauka, ku riƙe Tijjaniyan ku a san ku a gane inda kuke a cikin jami'o'i, ko kuma a'a ku zamo munafukai da kiran prof a cikin jami'o'i don ku samu limanci shine kan gaba? Wannan shine amsan da muke nema wajen 'yan Tijjaniya, ɗaliban da ake kiransu akan cewa su je su yi karatu, su fito a asalin musulmai a cikin jami'a, a waje kuma su fito a 'yan Tijjaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya kamata ku sani 'yan Tijjaniya, 'yan boko, 'yan Tijjaniya, ku sani maganar Shehu Tijjani gashi nan, yace salasatun taqta at-tilmiz anna, abubuwa uku idan mutum ya aikata sakan yanke shi ka zamo ba ɗalibin Shehu Tijjani ba. Daga ciki akwai mene? Akhdhu wirdin ala wirdina, Ka je ka riki wani wiridi akan wiridinmu. Shehu Tijjani ya baka wiridi, ka ajiye, ka ɗauki na mene? Na malami mai huɗu ba a masallacin anguwanku. Abu na biyu, zai yanke ka, zai datse ka da alaka da wane? Da Shehu Tijjani. Shine wa ziyaratul awliya'i. Ka je ka kai ziyara ma wali waliyi ba shi Shehu Tijjani ba ko waliyin Tijjaniya ba. Wannan abun zai datse ka daga aqidan Tijjaniya, zai cire ka a cikin Tijjaniya, ya jifa da kai. Kaji abu na biyu? Abu na uku, wa tarkul wirdi. Ka bar wiridi, ka bar Salatul Fati, ka bar wurudodin da aka faɗa. Wannan zai mai da kai ba ɗan Tijjaniya ba ne. Zai cire ka a cikin Tijjaniya, zai cire ka a cikin Tijjaniya. To su'alul ladhi yatra nafsahu a nan wajen, kiran da prof ya muku akan cewa ku zama munafukai a cikin jami'o'i, ku zamo masu fuska biyu a cikin jami'o'i, ku zo ku kalli musulmai ku ce musu ku musulmai ne, in kun zamo limamai sai ku fita a musulunci, sai ku zamo yan Tijjaniya. Shine mana kiran kenan, cewa yanzu tunda ana son limanci, ku je ku zamo limamai, to ku zamo musulmai tare da musulmai masu yin salloli a cikin masallaci, masu yin addini irin na musulunci. Amma da zaran kun zamo limamai, to ku juya sai ku zamo masu mene? Addinin Tijjaniya, wanda a cikinsa akwai wazifa, annabi bai yi ba. Addinin Tijjaniya a cikinsa akwai mene? Akwai Jawharatul Kamali. Addinin Tijjaniya a cikinsa akwai Salatul Fati, wanda annabi bai yi ba, bai san da shi ba. Addinin Tijjaniya a cikinsa akwai bautan waliyai, wanda annabi bai san da shi ba. To duka wannan ku riƙa, amma sai kun karɓi limanci tukunna fa ku gwada. Ku zama munafukai yanzu, ku zamo wato annamimai yanzu, ku zama masu addinin munafurci yanzu. Wannan ita ce kira, kar ka rage, kar ka ƙara, ita ce addinin. To yanzu ga zaɓi, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. ‘Yan Tijjaniya, ku je ku zamo munafukai a cikin jami'o'i, shi za ku ɗauka maganan prof ɗin ɗariƙa, ko kuma a'a, za ku ɗauki maganan Shehu Tijjani ne da ya tabbatar da fuska biyu na cire ka a cikin addinin Tijjaniya? Sai ku zaɓi ɗaya, sai ku zaɓi ɗaya. Wannan shine saƙon da nake so in kai muku, kuma ina fatan Allah madaukakin sarki ya isar muku da wannan saƙon duk inda wani ɗan Tijjaniya yake a cikin jami'at na Najeriya, a ko ina yake, ya tabbatar da cewa fuska biyu na cire shi a cikin addinin Tijjani. Ga maganan Shehu Tijjani gashi na cikin Al-Ifada Al-Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya. Saboda haka ya ƴan uwa, makircin da prof yake yunkurin haɗawa da ƙoƙarin haɗa hargitsi tsakanin ɗalibai da suke cikin jami'o'i, wannan makirci ne wanda insha Allahu ta'ala fama rabihat tijaratuhum, da ikon Allah kasuwancinka ba za ta ci ba in Allah ya yarda. Saboda haka kiran da muke yi shine, asalin limanci a Najeriya an san waɗanda suke gudanar da shi su ne ahlus sunna, waɗanda suka yadda da addinin musulunci babu gaurayi. Wanda suka yadda da addinin musulunci babu gaurayi, ba su yadda da ƙungiya ba, ba su yadda da shi'a ba, ba su yadda da ɗariƙa ba, ba su yadda da Kala Kato ba, su ya cancanta su jagoranci mutane, su suna yin addini irin na Annabi Muhammad. Saboda haka kira zuwa ga Senate, kira zuwa ga jami'o'in Najeriya rankatakaf, a bar mutane, limamin da duk za a bashi limanci, a ba wa limamin da ya yarda da addinin musulunci irin na Annabi Muhammad. Kada a ɗauki limanci a ba da limanci wa limamin da ya yarda da addini irin na Shehu Tijjani. Kada a ba da limanci wa wanda ya yarda da addini irin na Shehu Abdulkadiri. Kada wato ainihin irin na Qadiriyya kenan bayan an canja ta. Kada a ɗauki limanci a ba wa ɗan Shi'a wanda baya karatun mafati a cikin sallansa. Shi ya yarda da Khumaini, masu addinin Khumaini. Su zo mutuwa suna ya Husaini. Mu in mun zo mutuwa ya Allah muke kira, ubangijin Husaini muke kira. Wannan kenan. Kada a ɗauki limanci a ba wa ƴan ƙalaƙato wanda ba su yadda annabi na magana ba. Su annabinsu, su ƴan ƙalaƙato, su annabinsu kurma ne. Annabinmu daban, nasu daban. Saboda haka su je su nemi annabinsu, bai kamata a ba su limancin musulmai ba. Wannan kenan. Saboda haka limanci a ba da shi wa ahlus sunna, wanda yake kira a zo a bi annabi, baya kira a zo a bi Ibnu Taymiyya, baya kira a zo a bi Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, baya kira a zo a bi Muhammad bin Abdul Wahhab, yana kira ne a zo a bi annabi. Mu kenan.
Kira muke a zo a bi Annabi. Idan limanci ya tsallake kan ire-irenmu a Najeriya, to an ɗauki limanci an ba wa zanadika wanda ba san addini ba. Kuma ƙarshe ta taburza da hayaniya ba zai ƙare ba. Yawa, saboda kun ji irin aƙidunsu, kun ji irin aƙidarsu, wannan kenan, kun ji irin aƙidarsu. Saboda haka ya ƴan uwa, da wannan ya saka ƙwarai da gaske Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Kaga wani yana rubutawa, ka san yana da amsa ni ratata, ana magana kan cewa wai mu masu addinin ta'addanci. Ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Dan muna ce democracy kafirci ne, baya gwada ba ma da alaƙa da ta'addanci ta kusa ko ta nesa. Idan amfani da wani hukunci wanda ba Allah ya saukar ba, dan mun ce democracy kafirci ne, wannan shine ta'addanci, to ina mai tabbatar maka Shehu Tijjani dan ta'adda ne. Kuma in kana so zan kai, bari ma in tabbatar maka Shehu Tijjani dan ta'adda ne. Bari ka ji. Shehu Tijjani yayi magana akan duk wata ƙasa da take yin hukunci ba da hukuncin da Allah ya saukar ba, wannan ƙasar kafira ce, kuma mai mulkan mutanen kafiri ne. In ji Shehu Tijjani a cikin wannan Ifada al-Ahmadiyya al-Murid Sa'ad al-Abadiyya. Yawa, gashi nan ma malam, laifin ƙarya, wai menene maganin ƙarya, menene hallara. Bari in karanta wa mutane su ji. Ka taho cikin al-Ifada al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya, saboda wannan shubuha ne wa'anda 'yan Tijjaniya suke yawo da shi. In muka zo muna cewa ai democracy kafirci ne, amma mu ba ma kallon waɗanda suke yin demokradiya matsayin kafirai. Saboda haka babu inda muka iya ne, shi yasa muke zaune lafiya. Babu, ba za mu iya kawar da su da yaƙi ba, ba za mu iya kawar da su ba. Babu da jagoran da zai jagorance mu ai jihadi. Sarkin musulmi ne kuma bayi da wannan ƙarfin. Saboda haka har a wajen Allah ya faɗi akan mu. To muka zo muna wannan magana sai wai 'yan ta'adda ne mu. To ashe kenan Shehu Tijjani ma ɗan ta'adda ne. Bari ka ji maganar da yake faɗa a cikin Ifadal Ahmadiyya lil Muridi Sa'ad al Abadiyya, gashi nan a shafi na 88, mas'ala ta 70 daidai. Shehu Tijjani ya ce hukamuhum kuffar, ya ce dukkanin shugabannin su kafirai ne. Kenan yanzu 'yan Tijjaniya da suke makalewa suke zuwa wajen 'yan siyasa da suke yin mulki da democracy, ashe suna kallon su a matsayin kafirai ne, kuma suke zuwa suke karɓan kuɗin hannunsu. Abinda Shehu Tijjani ya faɗa kuma ya faɗa ne a matsayin cewa waɗannan ɗin kafirai ne. Jagorori da suke jagorantar mutane da democracy, Shehu Tijjani ya ce kafirai ne. Gashi nan Shehu Tijjani ya ce kafirai ne. Bari ka ji magana. Sai ya ce wa idza qala fi tarki alladhina bil jazair, ya faɗi wannan magana ne, wa za qalahu, ya faɗi wannan magana ne fi tarki alladhina bil jazair, a lokacin da shugabannin Jazair suka bar mulki da abin da Allah ya saukar, li'annahum yuqaddimuna qawaninahum ala qanuni shar'i, domin suna gabatar da constitution ɗinsu akan mene? Akan Qur'ani. Sai Shehu Tijjani ya ce su kafurai ne. Yanzu kenan a aqidan 'yan Tijjaniya, a aqidan Shehu Tijjani da shugaba Bola Ahmad Tinubu da magoya bayansa da waɗanda suke reps da wanda suke senate, wallahi a aqidan Shehu Tijjani kafurai ne da 'yan Tijjaniya a cikin littafi. Amma dan sharri da kuma kin Allah za ku je ku karɓi kuɗinsu, ku je ku musu raraka, ku je ku musu raraka, sannan kuma ku zo ku mene, sannan kuma a gefe kuna musu kallon kafurai da maganar malamin ku. Duk wanda bai yadda in an yi mulki da democracy kafiri kafirci ba ne, kuma jagoran kafiri ba ne, ya kafirce wa Shehu Tijjani. Gashi nan a cikin wannan littafin ya kafirce wa Shehu Tijjani. Wannan kenan. Saboda haka 'yan Tijjaniya, ku daina raina mana hankali, ku daina raina mana hankali, ku daina raina mana hankali. Idan cewa democracy kafirci ne, ta'addanci ne, to ashe kenan dan ta'adda nan ba ɗaya shine Shehu Tijjani. Kuma sannan cewa idan ana mulkan mutane da constitution ba da Alƙur'ani da hadisi ba, in wannan maganan ta'addanci ne, to ashe kenan dan ta'adda nan ba ɗaya shine Shehu Tijjani. Gashi nan a cikin littafinsa Shehu Tijjani ya ce a Ifadal Ahmadiyya limuridi Sa'adal Abadiyya, ya faɗa a shafi na Wato ainihin 88, mas'ala ta 70, ya ce hukamuhum kuffarun, ya ce dukkanin jagororinsu kafirai ne, shugaban ƙasansu kafiri ne, Senate President ɗinsu kafiri ne, shugaban House of Representatives kafiri ne, shugaban wane, shugaban House of Assembly kafiri ne. Inji wa? Inji Shehu Tijjani. Inji Shehu Tijjani ya ce kafiri ne. Haka ya faɗa. Sai ya ce wadha qalahu, mai shirin ya ce a ai Shehu Tijjani ya faɗi wannan maganan ne fitarkin ladina fil Jazair, a lokacin da mutanen da suke Jazair suka bar Alƙur'ani da hadisi wajen ya musu jagoranci, sai suka koma amfani da constitution. Yace li annahum yuqaddimuna qawaninihim ala qanuni shar'i, suna gabatar da constitution ɗinsu akan mene? Akan Qur'ani da hadisi. Saboda haka kenan ashe 'yan Tijjaniya ya kamata 'yan siyasan ƙasar nan ku sani, 'yan Tijjaniyan da kuke zuwa gabansu suke yaudaran ku, suke muku ƙarya, su shafa kayin ku, su muku ƙarya, su muku tsubbu, su yi kaza, ya kamata ku sani su fa a kafurai suke kallon ku da maganar malamin su. Ku arna ne a wajen su. Ya kamata ku san wannan. Duk wani ɗan siyasa ya san wannan. Wallahi idan kai ɗan Tijjaniya ne baka kudurce wannan ba, ka kafirce wa Shehu Tijjani, kuma kana wajen ɗariƙa. Kana wajen ɗariƙa. Yawa yawa, kana wajen ɗariƙa. Wannan shine. Saboda haka ya ce wa yahkumuna bighairi ma anzalallah, suka koma suna yin hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba. Wannan duk wanda yayi wannan, to babu shakka ya zama kafiri. Abinda da shugaban ƙasan da vice president ɗin da senate president ɗin da House of Representative ɗin da kuma gwamnonin da ciyamomin da House of Assembly ɗin, dukkaninsu ‘'yan Tijjaniya a wajensu kafirai ne, da kaulin Shehu Tijjani, gashi nan a cikin littafinsa na Ifadal Ahmadiyya Limuri da Sa'ad al-Abadiyya. Mu sake jin wani ɗan Tijjaniya fito dai mana tsamin baki akan maganar mun cewa democracy kafirci ne. Mu ba mu ce shugabanni kafirai ba ne, amma mun ce abin da ake kafirci ne. To amma ku shehun ku cewa yi su kafirai ne. Ya ce duk wanda ya ɗauko constitution a matsayinsa na wane, a matsayinsa na shehu, a matsayinsa na musulmi, yanzu kaman Bola Ahmed Tinubu ai musulmi ne. To yanzu a mizanin Shehu Tijjani, shugaba Bola Ahmed Tinubu ba musulmi ba ne a wajensa. Yawa, saboda mene? Saboda yana yin hukunci da constitution. Yawa, yana hukunci da constitution. Yanzu gwamnan Bauchi ai musulmi ne. To tunda na amfani da constitution da democracy, to fa a mizani na 'yan Tijjaniya yanzu ba shi ba musulmi ba ne. In ji Shehu Tijjani, gashi nan a cikin littafin su, gashi nan. Yawa, saboda haka ka kiyaye kanka dan Tijjaniya. Yawa, ka kiyaye kanka. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Yawa, mu sake jin wani ɗan Tijjaniya ya fito yana mana maganan wai in mun ce democracy kafirci ne, amma mu ba mu ɗauki shugabanni a matsayin kafirai ba tunda an ƙaƙaba musu abin da ya ba su da ƙarfi, kuma ka fito kana mana tsamin baki ka ce wai ana koya mutane ta'addanci. To ga babban ɗan ta'adda nan, Shehu Tijjani, asalin ɗan ta'adda, mutumin da ke yaɗa intellectual terrorism, mutumin da ke ganin cewa dukkanin shugaban da yake amfani da democracy kafiri ne. Ta ku yawa bakin ku. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce, martani ne wacce ta kai wa dukkanin 'yan Tijjaniyan duniya gaba ɗayansu. Kuma na ƙalubalance ku, duk wanda ya raba kafa a cikin addinin Tijjani ya kafirce wa Shehu Tijjani. Ko ku ajiye maganan Prof ku riƙe aƙidar ku, ko ku riƙe maganan Prof ku zamo kafirai a addinin Tijjaniya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka sharri kai wa ahlus sunna. Ahlus sunna ba sa ɗaukan makami su haura kan wani. Tarihi ya tabbatar da a ƙasan nan ba mu taɓa ɗaukan makami mu haura kan wani ba. Yaranku a lokacin da Sheikh Sama'ila Idris yake buɗe Jawahirul Ma'ani yayi karatu, so nawa kuka taɓa takin ɗinsa? So nawa? So nawa? Wa'azin zage-zage waye koya wa mutane? Shehun garin nan da ya mutu. Duk malaman nan na Ahlus sunna babu wanda shehun garin nan bai zage shi ba, bai sa masa suna ba. Sama'ila Idris ya ce masa Sama'ila Iblis. Sheikh Mahmud Gumi ya ce masa Gumi gungumen wuta. Bai taɓa kiran sunansa ba har ya mutu, bai taɓa kula shi ba. Yawa, duk wata barna 'yan Tijjaniya suke koyar da shi, sai su zo su makale a baya saboda sun fi ku baki.
Yawa, saboda sun fi ku baki, sai su zo su makale a baya. Raba masallaci a garin nan, su suka fara raba kan mutane tun kafin ma Izala su yi masallacin su. Ana masallaci a fadan Bauchi, ga masallacin fadan Bauchi, ga masallacin shehun garin nan. Da kaɗan zaka zo ka tarar da shi, tafiya ne kaɗan. Shi ya fara ware kansa, ya ƙi yin sallan Juma'a a jikin abin nan, saboda yana kallon limamin da a lokacin shi ba ɗan ɗarikan Tijjaniya ba ne, su kuma aqidar su duk wanda ba ɗan Tijjaniya ba ne wuta zai je. Ya ƙi ya bi limamin Bauchi sallah, sai ya je ya ware masallacin sa yayi. Ya ƙi ya je ya bi limamin ajiya sallah, ya ware ya zo yi masallacin sa a tsakiyar kusa da santara. Kuma zo ana ga mana maganan banza na cewa wai Ahlus Sunna ne suke raba kan al'umma. Ƙarya ne. Ku kuka fara ware masallatayya 'yan Tijjaniya, ku kuke ware masallatayya, ku kuke kallon mutane duk wanda ba ku ba a matsayin arne yake, ku kuke kallon duk wanda ba ku ba wuta zai je. Ku kuka fara yaɗa wannan sharrin. Yawa, saboda haka dokin mai baki ne yafi gudu. Kuma yanzu rana ta riga ta buɗe. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Yawa, wannan kenan. Saboda haka muna jira, muna jira, muna jira. Maganganu da Prof na ɗariƙa yayi maganganun banza ne, maganganu ne wanda ba su da mamba'i a shari'a, ba su da madogara a hankali. Psychologically, ideologically ta saba wa rayuwa, ya saba wa zamantakewa. Duk maganganun da ya makusa suke a kansa, maganganun da ya makusa suke a kansa, maganganun da ya ma rushe shi suke yi, rushe shi suke yi. Allah ya sawake. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga 'yan uwa, insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu baki ɗaya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu kan tafarki na ƙwarai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.